Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 8. Najib ne ya ci gaba da faɗin, Sadam, ka san halin momi ta ce abin ji ba babban yarinyar ba. Idan ma matsala za ta zo daga wajen momi ne na sani. Ha gani baban ta bai da matsala, amincewar momi shine mai wuyan, da zarar ta amince komai zai zo da sauƙi. Amma yanzu da ka samu mahaifinta da farko, me kake tunani zai faru idan momi ta ki amincewa? Wani irin kallo kake tunanin mahaifan yarinyar za su yi maka? Kallon mai yaudari za su yi maka, wanda ka yaudaran musu yarinya. Za su yi maka kallon mara gaskiya. Sadam ya furzar da iska. Sanya hannunsa biyu ya rufe fuskarsa. Shi wai yaya ake so ya yi ne? Shi ko kaɗan bai ga aibu ba akan samun mahaifinta da ya yi ba. Jikinsa yana bashi ko yaya Sahoma za ta kasance matarsa. Ya ƙara fitar da wata iskar mai zafi. Dafa shi Najib ya ce, ba wai na faɗa maka don ka sanya kanka a cikin damuwa ba ne Sadam. Na faɗa maka ne saboda abin da nake hangowa nan gaba. Murmushi Sadam ya kwakulo wanda bai kai cikin zuciya ba, ya ce ba na jin hakan Najib. Insha Allah mummy za ta amince. Allah ya yarda, Najib ya amsa. Sadam ne ya ci gaba da faɗin, kuma ya zama kamar dole ne sai na samu babanta. Idan ban sami shi ba zai yi ne tarayya da diyarsa ba. Jijjiga kai Najib ya ce, shikenan Allah ya sanya alkhairi. Amin, Najib ya amsa. Kallon Najib Sadam ya ce, amma me yasa Najib ni da kai duka mummy muke ji a zancen auren nan? Murmushi Najib ya ce, saboda mun san halinta mana. Kai ni fa bana jin mummy za ta baka kai aure daga gama digiri kawai, saboda ta ci buri a kanka. Sadam ya ja guntun tsaki sannan ya ce, buri ko? Buri, in ji Najib. Allah ya kyauta, Sadam ya ce. Sannan ya ɗora da faɗin, ka san jiya ma san da ne wa mummy ƙarya, har na ce ta kira ta tambaye ka. Dariya Najib ya ce, kuma ta kira fa? Shi ma Sadam ɗin dariya ya yi sannan ya ce, haba, ai na san dai za ka kare ni shi yasa ne. Dariya Najib ya ce, kai fa yanzu na ga alama za mu daina yadda da kowace maganar ka. Hararar Najib ya yana faɗin, wato ga maƙaryaci ko? Eh, Najib ya bashi amsa. Haɗe da miƙewa ya bar wajen, ya san yanzu sai Sadam ya cika fam. Yau Sadam bai fita wajen Sawama ba, tunda dama jiya ba wai ya ce mata zai zo ba ne. Dalilin da ya saka yau ɗin bai je ba saboda ya ga yadda jiya Momi ta ɗauki lamarin da zafi da ya dare, amma ba wai dan baya son ganin ta ba. Haka ya kwana tunaninta, ita ma Sawama nata wajen da tunaninsa ta kwana. Daga ranar Sadam ya shaida wa Momi zai ringa tsayawa karatu, zai na yin dare. Momi ta so ta damu, amma jin karatu zai ringa tsayawa sai ta daure zuciyarta. Don ita dai har in dai zai yi karatun nan, to komai zai zo mata da sauƙi. Sadam kullum kwanan duniya sai ya je wajen Sawama, yanzu ya daina zuwa lokacin da take aiki. Yakan bari sai bayan isha'i sai ya je, lokacin ya san ta gama komai. Ita Sawama a nata wajen, ita ma ta fi jin daɗin hakan, don takan samu ta ɗan canja kaya, ko da kwaskwarima ne ma ta yi. Yau ma kamar kullum suna zaune suna ɗan shan hirarsu, wanda suke yin ta jifa-jifa. Sadam a cikin ransa yana son Sawama ta yi karatu. Turan nan yake son tambayar ta a matakin da ta tsaya a karatu, bai samu dama ba. Baya so ya wani abin da za ta ga kamar yana son shiga rayuwarta. Yau kam ya daure zuciyarsa ya dube ta yana faɗin, Sawama, ni kam na tambaye ki mana. Allah ya sa na sani, Sawama ta faɗa a kunyace. Kin ma sani, Sadam ya faɗi sannan ya jeho mata tambaya da faɗin. Shin wai ajin ki nawa lokacin da kika tsaya da karatu? Inda zaton za ta ɗauki abin ba haka ta ɗauka ba, domin murmushi ya gani a kwance akan fuskarta. Cikin halin rashin damuwa ta ce, aji 3. Zaro ido ya ce 3, primary ko secondary? Dariya ce ta kama Sawama sai da ta ɗan dara sannan ta ce, primary kuma. Nisa ya sannan ya ce, to ya amsar da kika bayan ne. Girgiza kai ta ce, ina nufin JSS 3. Gyaɗa kansa yi kawai. Yana son yi wa Sawama magana karatu, amma yana ganin kamar yanzu yayi wuri da yawa. Yana so ya bari sabon sa ya ɗan fa haka ne, sai ya samu damar da zai yi mata magana. Ya tabbata lokacin ba za ta ƙi ba. Islamiyya fa, ya jefo mata tambaya. Shiru tai tana tunani domin rabanta da Islamiyya ta manta. Ba za ta iya tuna lokacin ba. Shirin da ya ga tayi ne ya sanya shi tunani. Ko dai bata Islamiyya ba ne ga baki ɗaya. Rabona da Islamiyya na manta, ya ji ta bashi amsa a takaici. Jijjiga kai kawai yayi, bai iya cewa komai ba. Abin yana ta tsuma shi. Ta yaya iyaye za su bar diyarsu haka babu Islamiyya? Ya san wasu daga cikin makarantar Islamiyya babu tsada, wasu kuɗin daga baki ɗaya bai fi ₦100 ba. Kai shi ya san har makarantar ₦20 akwai wacce ake biya duk sati.
Ya lula tunani, ya ma manta da a gabanta yake. Lafiya kuwa? Muryarta ta katse masa tunani. Dawo da hankalinsa gare ta yi, ya sauke mata murmushi sannan ya ce, "Lafiya ƙalau, me kika gani?" Na kai shiru, ta bashi amsa. Babu komai, ta faɗi. Kai ta ɗaga na gamsuwa da maganarsa. Bai jima bai miƙe da zuma ya tafi, har ya yi mata sallama sai kuma ya juyo, ya dube ta ya ce, "Na ce ba? Wani satin zan fara exam, ina buƙatar addu'a." Jijjiga kai ta ce, "Insha Allah zan yi maka. Allah ya taimaka ya ba da sa'a, ya sanya jarabawar ta kyau fiye da kowane lokaci." Amin, ya amsa haɗe da murmushi. Ya ji daɗin addu'ar ta sosai har cikin ransa. A haka yi mata sallama ya tafi. Sa'i sa'i Sadam yakan yi wa Sawo ma tambaya abin da ya shafi addini. Wani lokacin haka zai yi mata da wayo yadda ba za ta gane ba. Abin da ya lura shine Sawo ma tana buƙatar ilimin addini sosai fiye da komai. Dan ya lura ɗan abin da ta sani bai taka kara ya karya ba. Abubuwa da yawa kawai tana yin su ne ba tare da sanin hukuncin sa a addini ba. Wannan abin ya tsaya wa Sadam a rai sosai. Don wani lokacin shi kaɗai idan ya zauna abin da yake tunani kenan. Don wani lokacin shi kaɗai idan ya zauna abin da yake tunani kenan kawai. Gaskiya a yanda yake ɗan gwada Sawama wajen ilimin Islama, bai yi tsammanin samun haka ba. Saboda a tunaninsa da rashin dukiya irin ta mutum, duk talaucinsa ba a rasa 'ya'yansa da ilimin Islama ko da ba su samu damar yin boko ba. Yanzu haka exam ɗinsa ne kawai ya tsaya masa a rai. Amma da ba haka ba, da ya daɗe da neman wannan lamarin mafita. Amma yanzu ma dai yana gama exam zai san abin yi. Sawama kuwa yanzu ana ta wajen ba ta fashin yin sallah akan lokaci dan kawai ta yi wa Sadam addu'a ya ci exam ɗinsa. A koda yaushe ko me take yi ana kiran sallah za ta tashi ta yi, sai ta yi masa addu'a. Saɓanin ta a baya, wanda wani lokacin sai ta gama duk abin da take yi kafin ta dawo gida ta haɗa sallar magariba da ishiya. Lokacin saura kwana 3 Sadam ya fara exam. Sawama da kanta ta ce wa Sadam ya rage zuwa saboda ya samu lokacin karatu. Dan tana so ya ci jarabawa fiye da na kowane lokaci. Haka Sadam ba dan ya so bai fara tsallake kwanaki kamar yadda ta buƙata. Karatu kuwa Sadam yana yin sa da gaske saboda abin ya haɗa masa biyu. Ga Mumi kullum addu'ar ta Sadam ya ci exam ya yi karatu. Har raba dare take yi tana sallah, tana yi masa addu'a. Wani lokacin ma haka za ta tashi tsakar dare ta je ɗakin sa yana tsaka da bacci ta tashi shi yayi karatu. Shi kuwa Sadam tana juya baya yake komawa ya kwanta. Yakan ce idan ba mutuwa ake so ya ba a bashi ya baccin dare. Wuni yake yana karatu saboda a school yake wuni. Bayan ya dawo gida kafin ya bacci ma sai ya taɓa karatu yake kwanciya. Amma wai a hakan ma sai an tashe shi cikin dare kawai yayi karatu. In ji faɗinsa, ai ko karatun shiga aljanna ne iyakaci kenan. Ga Sawama ita ma ta wajen tana so yayi karatu ya ci sakamako mai kyau. Sadam ya yi wa Sawama alƙawari akan zai yi karatu iyakar iyawarsa har sai ya ga yayi ƙoƙari ko dan ya sanya ta cikin farin ciki. Sun fara exam alhamdulillah, kuma yana zuwa masa da sauƙi, barin ma yanda mutanen da yake tare da su suka dage sosai da addu'a akan jarabawarsa. Addu'a ba ga Mumi ba, ba ga Sawama ba. Kowa yana nasa ƙoƙarin. Mumi kuwa tashin dare take yi, ita kuwa Sawama ba wai ta saba da tashin dare ba ne, don bata saba yi ba. Hakan ya saka cikin sallolinta na ranar take zabga masa addu'a. Sai sai yanzu Sadam yake zuwa wajen Sawama kamar yadda ta buƙata, ya zauna ya yi karatu. Shi kansa ba haka ya so ba, kawai da ya bi yadda ta so ne. Ita ma ana ta wajen ba wai hakan ta so ba. Kawai ta san cewa idan ya ci gaba da zuwa kullum zai takura ne. Yau satin Sadam ɗaya da fara exam, amma zuciyarsa ta kasa sama masa nutsuwa game da karatun Sawama. Kamar yadda ya ce sai ya gama exam. Amma yanzu yana ganin ra'ayinsa ya fara canzawa, bai ga amfanin jira har sai ta gama ba. Saboda ba zai jure ganin ta cikin halin rashin sani ba. Da ma a ce karatun boko ne, amma karatun Islama? Amma karatun Islama? Ai da matsala. A yau idan ta mutu a wajen Allah ba ta da wani uzuri. Hakan ya saka yanke shawarar tuntuɓar ta da magana fara zuwa makaranta. Idan ya so daga baya bayan ya gama exam sai a yi maganar makarantar boko. Akwai interval na kwana 2 a tsakanin exam ɗinsu. Hakan ya saka yanke shawarar zuwa wajen ta yau da daddare idan Allah ya kai mu. Kamar yadda ya saba zuwa bayan ya fita sallar isha'i, kai tsaye kawai ya wuce wajenta, bayan ya isa ya aika aka kira wuta. Saboda madama ta sanya rai da zuwansa, shi ya saka bata wani jima bata fito, domin ta gama shiryawa tsaf. Ta fito cikin tafiyarta na nutsuwa, kamar wacce ba ta son taka ƙasar. Yanayin yadda take tafiya a nutse ya sanya idan tana tafiya ko ƙaran takun tafiyar ta ba a ji. Sadam idan sai na kan ƙofar lokacin da idan sai ya sauka a kanta, ya saukar da ajiyar zuciya, yana mai ƙara godiya ga Allah a cikin ransa. Nutsuwar Sawama kaɗai ya cancanci a sota.
Tabbas ganin Sawwama kaɗai kan sanya masa kwanciyar hankali, yakan ji sanyi yana ratsa duk wani gaba na jikinsa a duk lokacin da ya arba da ita. Limshe idanuwa ya a hankali ya buɗe su a kanta, wani irin soyayya ne take fuskarsa. Ita ma Sawwama ana ta wajen hakan ne, farin ciki ta tsinci kanta a ciki lokacin da ta ɗora idanuwanta akan fuskarsa mai cike da kamala. Ga wani irin ƙamshinsa wanda a koda yaushe kafin ka ƙarasa wajen da yake, ƙamshinsa yake ƙaraso maka. Ta rasa wasu irin turare haka yake amfani da su, wanda ƙamshin ke saukar da nutsuwa da farin ciki. Ƙarasawa ta da murmushi akan fuskarta. Ta nemi waje ta zauna wajen wani kututturen ice da ke ƙofar gidansu. Cikin muryarta mai sanyi da daɗin sauraro ta gaishe da shi cikin ladabi. Amsawa yana binta da kallo sakamakon hasken farin wata ya haske ga baki ɗaya ilahirin wajen. Numfashi ya sauke a hankali sannan ya kaure idansa daga kallonta, sai a lokacin Sawwama ta samu sukuni. A duk lokacin da ya tsare ta da ido, a lokacin da ke rasa duk wani kuzarinta. Cikin nutsuwa ta buɗe baki ta ce, "Ya jarabawar?" Murmushi yayi. A duk lokacin da sautin muryarta ya ɗauki dodon kunnensa, har yanzu bai ji murya mai daɗin nata ba. Ko da baka santa ba, murya ta kaɗai ya isa ya saka juya ka kalle ta. Idan ta yi magana sau ɗaya, tabbas za ka so ta ƙara buɗe baki ta yi wata maganar, domin daɗin sautin muryarta kuma da yadda take magana cikin nutsuwa. Sadam ya lula cikin tunanin Sawwama, bai samu damar ba ta amsar tambayar ta ba. Turo ɗan bakin da ta yi tana faɗin, "Yayi Sadam, shine ina magana za ka yi shiru ka rabu da ni?" Waye idan sai ya sauke akan ta yana binta da wani irin kallo. Ita kanta yau ta rasa wani irin kallo haka Sadam yake yi mata. Me kashe mata duk wani kuzaranta. "Me kika ce?" Ya tambaya cikin sanyin murya. Har lokacin bai daga idanuwansa daga kanta ba. Kanta yana ƙasa ta ce, "Ina tambayar ka yaya jarabawa?" Alhamdulillah, ya amsa a taƙaice. Yar murya Sadam yayi, alamun yana son yin magana. Haka ne ya sanya ta ɗagowa cikin rashin sa'a, abin da take gudun ya faru, wato idanuwansa suka sarƙe waje ɗaya. Wani irin faɗuwa gaban ta ya fara yi, hakan ya saka ta saurin sauke idan ta ƙasa, don ba za ta juri kallon ƙwayar idanuwansa ba. Wani irin abu Sawwama ke gani a cikin ƙwayar idansa mai ɗaukar hankali. Tabbas ta tabbata akwai wani sinadari a cikin ƙwayar idansa ko kuma zallar kyawunsa ke kwasarta. Ba ta da wannan amsar. A jiya zuciya Sadam ya sauke cikin nutsuwa ya fara magana. "Sawwama, zaman ki haka baya min daɗi. Ba na son ganin ki haka, ba kiya zuwa makaranta, ba kiya zuwa boko, ba kiya zuwa islamiyya. Na yanke shawarar za ki koma islamiyya wannan satin." Daguwa ta dube shi ta ce, "Da wani lokaci kenan?" "Kuma da wani lokaci ne, Sawwama. Ki zaɓi kowace kike so. Idan ma ta dare ne kike so, sai ki koma. Amma zaman ki haka san biye ba." Shiru Sawwama ta tana tunani. Ta tabbata babanta ba zai bar ta ta yi islamiyya ta dare ba. Gara ma a ce da yamma. To amma idan yamma ne sana'ar ta fa? Kin yi shiru Sawwama, ko ba kya son makarantar ne? Girgiza kai Sawwama ta ce, "A'a, ina so. Amma dai baba ba zai bar ni zuwa makarantar dare ba." Shiru Sadam yayi. Ya san dalilin da zai sa baba ya hana ta zuwa makaranta da daddare, ba zai wuce yana da nasaba da abin da ya faru ba. Kuma har in dai hakan ne yana da gaskiya. Zuwa yamma fa? Sadam ya jeho mata tambaya, kuma ya tsare ta da ido. "Zuwa yamma ai ina sana'a." "Wannan ba uzuri ba ne, Sawwama. Sana'a ai ba za ta hana neman ilimi ba. Abin da nake so da ke shine ki ajiye sana'ar yamma. Lokacin makarantar ba zai wuce awa 2 ba, 4 zuwa 6. Idan kika dawo sai ki." Kai ta gida masa alamun gamsuwa da maganarsa. Don ba ta jin za ta iya yin musu da shi, wani irin kima take ganin sa da ita. Murmushi ya haɗa da faɗin, "Na gode." Kanta da sunkuyar ƙasa ba tare ta ce komai ba. Miƙewa zai tafi, ya ce ta yi masa magana da baba. Sawwama ba ta so tafiyarsa a wannan lokacin ba, amma babu yadda ta iya. Haka ta miƙe ta sanarwa baba yana magana da shi. Ko da ya zo maganar makaranta yau baba, baba bai wani jazancan ba, ya amince. Sadam masa godiya kamar wanda shine za a sanya a makarantar. Bayan baba ya koma, Sawwama ta fito suka sallama ya wuce. Ko da baba ya shiga ciki, ya shaida wa mama yadda suka yi da shi, mama ma ta ji daɗi. Baba ya ce, "Yaron ya yi tunani mai kyau. Insha Allah wannan satin zan fara neman islamiyya wacce muke dan kusa da ita." Sawwama ce ta ce, "Mama, maganar sana'a ta fa. Ko Halima za ta dinga kamawa kafin na dawo?" "Eh, haka ma yayi ciwon mama." Halima dai bata yi magana ba ne, amma ita ma har cikin ranta tana so ta shiga islamiyya, amma tunaninta ita kanta Sawwama kuɗin biya mata sai an dage, balle aka haɗa da ita. Tunanin hakan da ta yi sanya ta yi shiru bata faɗi akan ita ma tana so ba. Washe gari Sadam ya fita nema wa Sawwama islamiyya, bai sha wahala ba ya samu kusa da su, dan tsallaken titi ne kawai tsakaninsu da Sawwama. Islamiyya tana da kyau sosai, amma sai dai school fees ya kai wajen 3000.
Registration ɗinta ku ya kai 7,000. A haka Sadam ya yi duk wani abin da ya kamata. Bai koma gida ba sai da ya ɗinka mata uniform da kuma hijabai. Saboda tun da yake da ita da hijabi kawai yake ganinta iya rayuwarsa. Kuma a hakan ma duka sun koɗe. Abin da bai sani ba, ɗayan ma na bokonta ne, da yake ta daina zuwa shine take amfani da hijab ɗinta. Sadam bai ya shiga gida da kayan ba saboda bai da amsar tambayar da Momi za ta yi masa. Sai bayan ya fita sallar isha'i ya biya ya karɓi kayan wajen da ya ba da ajiya. Ko da isa ya samu Sawa ma ta gama ta shiga ciki, don haka ya aika aka kira wuta. Bayan sun gaisa ya bata kayan, don ba wani daɗewa zai yi ba, saboda yana da exam gobe da sassafe. Kuma ga baki ɗaya yau bai samu ya yi karatu ba. Yi mata kwatancen school ɗin. Sannan ya shaida mata akan gobe su fara zuwa. Sauran abin da ya rage ba shi da yawa. Da zarar sun je za a kai su aji ne kawai. Gani yana sauri ya sanya bata tambaye shi ita dawa ba. Godiya ta yi masa sosai. Yi mata sallama ya tafi. Ko da ta shiga mama ta ganta da kaya sai ta hau faɗa. Akan me saka za ta karɓi kayansa? Baba ne ya dakatar da ita ce, ba ki karɓi kayan kin buɗe kin gani ba kika hau masifa. Sannan ina laifi dan Sawma ta karɓi kayansa? Ai ba ita ta roƙe shi ba. Matso nan, ya umarci Sawma. Matsuwa ta miƙa masa kayan, baba ya karɓa ya buɗe. Kayan Islamiyya ne kala biyu a ciki, sai hijabai guda biyar, dogaye har ƙasa, sai takardar rajista. Miƙa mata takardar baba yayi, Sawma ta amsa ta karanta, sai yanzu ta gane me yake nufi da ya ce gobe su fara zuwa. Ita da Halima yi masa rajista, uniform ɗin ma na mutum biyu ne. Miƙa Halima ta yi, tana faɗin, har da ke mana rajista. Tsalle Halima ta raka tana murna. Baba ne ya ce, to madalla, abi yayi kyau, Allah ya masa albarka. Su duka suka amsa da amin. Mama ma ta ce, abi yayi kyau gaskiya, Allah ya saka masa da gidan aljanna. Cikin jin daɗin addu'an mama Sabu ma ta amsa. Kayan makarantar suka gwada dukansu, kaya sun yi musu yawa. Amma ba wai sosai ba, hijabin kuwa har ƙasa yake shara. Haka ita ma na Haliman da ke bambancin tsayinsu ita da Sawama ɗin kaɗan ne. Sauran hijab ɗin ma duka har ƙasa suka kai wa Sawama, ga su ya duka masu kyau. A ranar Sadam ya sha addu'a a wajen 'yan gidan nan, barin ma Sawama, waje dama akwai ta da son hijabi, rashi ne kawai ya saka ta yi haƙuri. Washe gari tun 3:30 suka shirya zuwa Islamiyya, sai da suka yi sallah sannan suka kama hanya. Bayan sun isa aka yi musu duk wani abin da ya dace, sannan aka kai su aji. Ajin su ɗaya da Halima, Hasid ɗin ma dai nasu ɗaya ne. Sai shida aka tashi daga Islamiyya suka kamo hanyar gida. Tun daga nesa Sawma take ganin kamar Sadam tsaye a jikin mashin ɗinsa. Tana zuwa kusa kuwa ta ga shi ɗin ne. Murmushi ta sakan masa, shi ma maida mata. Ƙarasa wajensa ta yi tana faɗin, "Yaya Sadam, ina wuni?" "Lafiya ƙalau, ya karatun?" "Alhamdulillah," ta amsa. Ba ƙaramin kyau ta yi masa cikin uniform ɗin ba. Dama kawai ya bi hanyar makarantar ne don ya ganta cikin uniform. "Yaya jarabawar?" ta tambaya. Numfashi ya sauke sannan ya ce, "Jarabawa alhamdulillah, sai kewarki da ke addaba ta." Hannu biyu sau ma ta sanya ta rufe fuskarta tana dariya. Murmushi mai sauti ya ce, "Ki wuce gida, kin gani dama na biyu ne kawai na ganki, kuma na ganki gida zan wuce." Ba ta yi magana ba, Halima ta ƙaraso tana gaida shi. Ya amsa cikin sakin fuska yana faɗin, "'Yan makaranta, ya karatun?" "Alhamdulillah," Halima ta amsa, sannan ta yi masa godiya sosai. Sau ma ta ce, "Yauwa, babu ma ya ce ne maka godiya." Kai kawai Sadam ya ɗaga mata sannan ya ce ta wuce gida. Tafiya ta tana juyawa tana kallon sa, yana sakan mata murmushi. Daga nan ta da mashin ɗin sai ya gida, su ma suka wuce gida. Soma ta mai da hankali sosai wajen koyon abin da take yi, saboda ta ga Sadam na son ta yi karatu, ita kuma har inda Sadam yana son abu, har inda bai saba wa shari'a ba, ko da ita ba ta so za ta daure ta yi. Shi ma Sadam nasa hankalin yana wajen exam ɗinsa, haka dai lokaci bayan lokaci yakan shigo ya duba ta. Sati 3 cir Sadam suka yi suna exam sannan suka gama. Sannan Sadam ya yi kwana 2 cir a gida yana hutu. Bai zuwa ko ina. Hayaniyar Mummy ta hana ƙannansa yi a cikin gida saboda kar su takura shi ya gama exam yana buƙatar hutu. Mummy lele Sadam take tana ji da shi sosai. Bayan Sadam ya gama hutunsa sai kuma ya fara fitar dare zuwa wajen Sawwama. A nan suka fara samun matsala da Mummy. Da nuna ta bata san zancen ba. Ba zai ringa fitar dare ba. Wai a cewa ta idan a baya ya ce karatu yake fita, yanzu fa yawon banza, ita kuma ba za ta ɗauka ba. Sadam ya shiga damuwa sosai lokutan da yake exam, daurewa yake yi yake tsallake kwanaki bai je wajen Sawwama ba. Gashi yanzu ya gama exam, lokacin da yake ganin lokacin zuwa wajen Sawwama akai-akai ya zo, amma Mummy tana neman hanawa. Sai da Daɗi ya shiga wannan lamarin kafin Sadam ya samu damar fita. Ta siyo Mummy, ya ce ai shi Sadam ba yaro ba ne, ba kuma mace bace da za ta ringa cewa bai isa ya fita ba. Sannan kuma ya ce mata, ai ya daɗe da bawa Sadam damar fita zuwa 9:30 ya dawo gida.
Da haka ya soke wannan zance, bai so ya ƙara jin tayi zance akan fita, har in dai ba 9:30 ya wuce a waje ba. Mummy dai daɗi ya fi ƙarfinta, kuma tana jin maganarsa sosai. Haka babu yanda ta iya, tana kallon sa da mai shirya ya fita abinsa. Sai dai biya bookshop ya siyo littattafai wanda dama suna rubuce a jikin fam na Islamiyya akan za su siya. Sannan ya kama hanyar gidan Sawwama. Sadam wajen Sawwama ya wuce kai tsaye, da ya isa ya daɗe a waje, babu wanda zai aika ya kira wuta. Sai lokacin yake jin haushin rashin mallaka mata waya da bai yi ba. Yana tsaye sai ga baba ya zo zai shiga gida, yana tura wilbaro ɗinsa. Saurin durƙusawa Sadam yana gaida shi. Baba ya amsa fuska a saki, yana faɗin, "A'a Sadam, kai ne a tsaye nan? Maman nawa bata fito ba ne?" So suka yi Sadam ya ce, "Wallahi baba ban samu wanda zai kira min ita ba ne." "Asha, asha," baba ya faɗi. Sannan ya ce, "Idan irin haka ta faru daga yanzu ka dinga shiga da kanka ka kira wuta. Gida yanzu ai ba baƙonka ba ne." Shiru Sadam yana tunanin ta yadda zai iya fara shiga gida. Baba ne ya ce, "To madalla. An yi ɗawainiya da mama na har da ƙanwarta kuma. Allah ya albarka. Amma da baka takura kanka ba ma Sadam, da zan sanya ta." Kansa da mina ƙasa ya ce, "Babu komai baba." Gida kai baba yi sannan ya ce, "To shikenan, Allah ya maka albarka. Ni bar na ƙarasa ciki sai in yi mata magana." Godiya Sadam yi wa baba, sai baba ya tura baro ɗinsa ya yi ciki. Sadam ya bi shi da kallon tausayawa. A yanda ya fahimta baba bai da wasu shekaru, matashi ne, sai kuma rashi da wahala da suka yi masa yawa. Dan a kintacensa baba ba zai wuce shekaru 35 ba. Idan ya ɗora a da biyar to ba da yawa ba. A zamanin nan wasu kamar sama samari ne ba su yi auren fara ba. Kana kallon sa za ka ga cikarsa ta Fulani, cikakken Bafulatani ne dogo mai kiba. Matashi, amma wahala ya sanya ya dawo kamar wani wanda ya fi shekarunsa. Matasa irinsa yanzu suke ji da samartaka da jini a jiga. Gabaki ɗaya tausayin baba ya rufe shi. Yana ji cikin ransa da yana da hanya da ya taimaka masa, ya fita a halin kuncin da yake ciki. Muryar da mai sanyi da daɗin saurara mai sanya nutsuwa ta katse shi daga tunanin da ya faɗa. A jiya zuciya ya sauke a lokacin da ya ɗora idanuwansa a kanta. San bai ji takun tafiyar ta ba, bai san da isowar ta ba sai da ya ji sallamar ta. Murmushi ya saka mata haɗe da amsa sallamar. Zauna ta yi a gefe tana gaida shi, ya amsa yana tambayar ta ya makaranta. Ta amsa masa da faɗin alhamdulillah. Sannan ta ɗora da tata tambayar da faɗin ya jarabawa. Alhamdulillah jarabawa an gama sai jiran sakamako. Allah ya sa mu ga alkhairi. Sau ma ta faɗi kanta yana ƙasa. Sama da minti 5 suka ɗauka babu wanda ya ce komai, sau ma ita kanta yana ƙasa. Shi kuma Sadam ya kafe ta da ido, yana kallon ta ta yi masa kyau sosai. Cikin hijaban da ya siyo mata ta sanya guda ɗaya. Hijabin ya sadata jikinta ga baki ɗaya ya rufe mata ko'ina. Fuskarta ne kawai da tafin hannayenta a waje. Saboda ma jikinta ya bata ita yake kallo. Hakan ya saka ta kasa daga idanta, saboda ta san tana ɗagawa idanta zai sauka akan nasa. Ita kuma nauyinsa take ji sosai. Tsarguwa ta fara yi, jikinta ya fara rawa. Ganin haka ya saka ya saki murmushi mai sauti kaɗan, ya kauda kansa gefe, yana faɗin, "Wani har yanzu tsoro na kike ji ne?" Shiru sau mata bata ce komai ba. Ita dai iya saninta ba tsoronsa take ji ba, nauyinsa take ji sosai. Ganin ta yi shiru ta ki amsawa, ya sanya shi kauda zancen da faɗin, "Yaya karatun, akwai daɗi kuwa?" Kanta da gyaɗa ta ce, "Akwai daɗi." Duban ta ya ce, "Lallai, to ina sauraro, me da me aka koya miki a cikin sati biyun nan?" Shiru ta kamar mai tunani, nan kuma ta fara jero masa abubuwan da ta koya. Mamaki sosai su da me sha, dan bai zaton cikin sati 2 za ta ɗauki waɗannan abubuwan ba. Wajen Alƙur'ani ne ma ya ji ta ɗanyi baya, da alamu ba sosai ake koya masa Alƙur'ani a Islamiyya ba, sun fi ƙarfi a wajen littattafai. Lallai ta mai da hankalinta sosai kan karatunta, domin ko a yanzu ta ƙara da yawa. Jinjina kai ya ce, "A littattafan da ake koya muku, sai ki ƙara mai da hankali." Karɓa sama mata ya haɗa da yi masa godiya. Sadan bai jima ba sosai yi mata sallama, saboda kada ya wuce lokacin da daɗi ya sanya masa. Yi mata sallama ya wuce gida. Sai da ta ga tafiyarsa sannan ta juya ta shiga gida. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.